Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 50. Bai yi wahala tsantar kanshi a ƙofar gidan Wadata ba. Zuciyar shi yake ji har kan harshen shi lokacin da mai gadi ya buɗe mishi gate. Ya fi minti 3 kamin ya samu ya ja motar zuwa cikin gidan. Banda fentin gidan babu abin da ya canza, sai motoci uku da suke a ajiye a wajen fakin ɗinsu. Kanshi ya haɗe da abin tuƙin motar. Yadda numfashinsa ke fita na saka shi zaton ko yana fama da tsohuwar asma ne da bai san da ita ba. Jikin shi yake son motsa don ya fito daga motar, amma ya ki bashi haɗin kai. Wani irin tsoro mara misaltuwa ne yake shigarsa. Duk shekarun nan, ya yi su ne da tunanin can ƙasan zuciyar Wadata ya yafe mishi. Duk da ya san ya tsane shi, baya son ganin shi, amma yana jin sauƙi da tunanin cewa ya yafe mishi. Bai san yadda zai yi ba yanzu. Tsanar da Wadata ya mishi da sanin bai yafe mishi ba za su fama mishi ciwuka da yawa. Jikin shi bai sake mutuwa ba, kan cewa alaƙa da ke tsakaninsa da Wadata ta samu tabo na har abada. Sai da ya fito bayan ɗaurin auren shi bai ga Wadata ba. Duk da bai gayyace shi ba, ya san Ami ta tura musu, tunda hajiyar shi ta zo, kuma suna zumunci da Ami har kwanan gobe. Barra ya tambaya ko tana magana da Wadata, ta kalle shi kawai ta wuce. Da ya takura mata da tambaya sai ta ce ya kira Wadata. In yana so ya san ko suna magana sai ya faɗa mishi da kanshi, kar ya dame ta. Sanin halinta ya sa bai ƙara tambaya ba, ya haƙura. Yanzu ma bai san wanda zai tunkara ba, bai san inda zai ga Ashfaq ba, dan babu tabbas zai same shi a gidan shi. Amma Wadata ya san inda yake. Zuwa ne kawai bai taɓa gwadawa ba sai yau. Sosai yake kokawa da numfashin shi. Babu shiri ya buɗe murfin mota yana fitowa don iska ciki ta mishi kaɗan. Mai da numfashin shi yake ƙoƙarin yi, kamar daga sama ya ji an ce, "Eh, Tafida." Numfashin nashi ya tsaya cak na 'yan daƙiƙu, kamin ya samu ya shaƙi iska haɗi da juyawa. Wadata ne, jikin shi sanye da shadda ruwan toka mai cizawa, har da hula a kan shi. Yadda ya ƙara jiki da wani irin kyau, zai nuna maka rayuwar na mishi kirki. Ko kaɗan shekaru ba su nuna sun ja a fuskar shi ba. Sai da Altaf ya ƙasa da idanuwan shi ya ga yaron da hannun shi ke riƙe cikin na Wadata, sai dai ya fi Wadata haske, amma akwai kamannin matar Wadata sosai a fuskar yaron. Wani irin luf zuciyar Wadata ta yi a ƙirjinsa. Yana jin nisan da Wadata ya mishi duk da yana tsaye a gaban shi. Baya rayuwar shi. Muhimmin abu kamar yaron da yake riƙe da shi ya faru, hakan kuma ya tsaya mishi a ƙirji da yanayi mai wahalar misaltuwa. "Ina kwana?" yaron ya faɗi yana kallon Altaf da yake tsaye. A hankali ya tako yana ƙarasowa, tsugunawa yadda tsayinsa zai zo ɗaya da na yaron. Kama a hankali ya sa hannuwansa duka biyun yana tallafa fuskar yaron. Soyayyar shi da yara bai san lokacin da ta fara ba, amma ta wannan yaron daban take saboda ya fito ne daga cikin Wadata. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce, "Hey!" Kallon shi yaron yake, kamin cike da shakku ya ɗora hannunsa akan na Altaf da ke fuskar shi. Yanayin da ya sa Altaf ɗin jin zuciyarsa ta karye. Comfort yake nema ko yaya ne, yaron kuma ya bashi ba tare da ya san ya yi hakan ba. "Ya sunanka?" ya buƙata. "Altaf," yaron ya faɗi, yana saka Altaf ɗin ɗaga kai da sauri ya kalli Wadata da ke tsaye. "Ya Imran," ya kira da wani irin yanayi mai wahalar misaltuwa. Yana son ya tabbatar mishi da cewa da gaske ne sunan shi aka saka ma yaron, amma bai ko motsa ba. "Daddy, na san shi ko?" yaron ya tambaya bayan ya zame fuskarsa daga hannun Altaf ɗin. "Je ka wajen maminka, zan zo yanzu." Kai yaron ya ɗaga yana wucewa, da kyar Altaf ya iya ɗagowa, kallon shi Wadata ke yi. Akwai hankali a tare da wannan Altaf ɗin. Duk da yana karanta tashin hankali kwance a idanuwan shi. Shekara kusan nawa, sai yanzu ne Altaf zai tako ƙafar shi gidan shi? Cikin masu ƙarfin hali Altaf na da babban matsayi sosai. "Ya Imran," ya sake kira cikin yanayin da ya sa wata dariya da ba ta da alaƙa da nishaɗi ta kubce ma Wadata. "Me kake yi, Altaf?" Wadata ya tambaya. Da ya ce kar ya neme shi sai ya yi hankali, baya nufin maganganun shi. Ɓacin rai ne. Ya kuma yi zaton Altaf ɗin ya san hakan. Ya yi zaton zai tako ƙafafuwansa gidan ya ba shi haƙuri. Altaf ɗin da ya sani ba zai tafi ba tare da faɗa ba. In ya kama zai kwana a gidan ya ce ba zai tafi ba sai ya haƙura. Zai mashi haukar da ya saba a koda yaushe. Ba ya bar rayuwar shi kamar bai da wani muhimmanci ba. Da ya ga an ɗauki watanni bayan gama makarantar Altaf ɗin, kasa jurewa ya ɗauki waya ya kira, amma sai ya ji a kashe. Ya kira babu adadi bayan hakan baya samu. Sai ya ƙyale shi kawai, tunda ya ji yana lafiya daga wajen Barra. Ya sha rasa wayar shi, Amma baya kwana bai dawo da layinsa ba. Ko da Altaf zai canza zuciyarsa ya kira shi wata rana, baya so ya kira ya ƙi samu. Amma bai kira ba. Sosai ya girgiza da jin magana auren Altaf ɗin a wajen Hajiya, amma bai faɗa mishi ba. Ya so ya ƙi zuwa ɗaurin auren amma ya kasa. Ya je har cikin masallacin, amma ya fita kamin ya gan shi. Don Siyax na tambaya har sun haƙura. Ba zai iya faɗa musu dalili ba, saboda a bakin Altaf ɗin ya kamata su ji. Matarsa ma har fushi ta yi sosai akan Altaf. Ta ce shi ya kamata ya je tunda shi ne babba, ita ma ta gaji ta haƙura. Yarinyar shi ta farko mace ce, sunan Hajiyar shi ya mayar, suke kiranta da Isan. Sai yaron shi na biyun. Babu wanda ya mamaki lokacin da ya mai da sunan Altaf, don kowa ya san ƙaunar da ke tsakanin shi da Altaf ɗin mai girma ce. Sai dai abin da ba su sani ba, shi da kanshi bai san zai sa ma yaron shi sunan ba. Kewar Altaf ɗin ce kawai ta yi mishi yawa. Sai da ya sa kuma duk idan wani ya kira sai ya ji har cikin ransa. Sai ya fara kiran shi da babba. Kasancewar ya yi wata irin ƙiba da yana ƙarami, yanzu kowa babba yake ce mishi in ba makaranta ba. Ganin Altaf ya yi shiru ya sa Wadata juyawa, da sauri Altaf ɗin ya riƙo hannun Wadata. Yana juyawa kuwa ya ɗauke shi da mari. Duk shekarun nan sai yanzu ne zai tako mishi gida? Me ya zo yi? Ko wajen Altaf bai taɓa ba, duk da marin ya shige shi nesa ba kusa ba. Zafin hannun Wadata na nan. Allah kar ya sa yaron nan ya maka laifin da zaka dake shi. Altaf ɗin ya faɗi, don yana jin har lokacin kunnen shi na wata irin ƙara. Marin na shiga har cikin haƙwaran shi. Har ran shi tausayin yaron ne ya kama shi. Yanayin da ya magana ya sa dariya kubce mu Wadata. Sosai dariya ke fitowa daga zuciyar shi. Kamin ya girgiza kai kawai. Yana jin yadda kusancin shi da Altaf ɗin bai yi komai ba duk tsawon shekarun nan. Ka tafi kawai. Ka makara. Ba tun yanzu ya kamata ka zo ba. Kai Altaf ke girgiza ma Wadata tun da ya fara magana. Don Allah kar ka kore ni. Ka yafe min. Ka ga har mari na kayi. Kallon shi Wadata yake kawai babu alamar haƙuri a tattare da shi. Cikin karyewar murya Altaf ya ce, wallahi ban da inda zan je. Kai ne kawai, sai Ashfaq ya ƙi ɗaga wayata. Numfashi Wadata ya sauke. Kana da matsalar gyara tsakaninka da mutanen da suke son ka da halayenka. Kar ka ce min ka rasa Majida. Ware idanuwa Altaf ya cike da mamaki. Ka santa? Ya tambaya. Dan dafe goshi Wadata yana juyawa kawai. Ba dan bai yafe ma Altaf ba tuntuni, wannan laifin ya jima da wucewa. Sai dai ba zai dawo rayuwar shi a lokaci ɗaya haka ba. Ba zai faru ba. Ganin da gaske tafiya Wadata yake son yi, ya sa Altaf ɗin taka yana bin bayan shi. An kwana biyu ba a taɓa lafiyar jikinka ba ko? Wadata ya tambaya ba tare da ya juyo ba. Tun dukan da kamun, sai kuma an mare ni shekaran jiya, sai yanzu ka ƙara min wani. Numfashi Wadata ya ja yana fitar da shi da sauti. Kanshi har ya fara alamun ciwo. Ka daina bi na Altaf, ka tafi kawai. Ba ka buƙata ta a rayuwarka. Shekarar ka nawa bana ciki? A'a wallahi, kai ne ka tsane ni shi yasa. Ban san yadda zan yi in zo ba. Amma yanzu da na zo dukan ba zai sa in tafi ba. Tsayawa Wadata yana juyowa, haɗi da sauke idanuwan shi akan Altaf ɗin da ya taku wajen huɗu yana matsa daga kusa da Wadata. Hannuwan shi duka biyu ya ɗaga, oke, amma dai karka da ke ni. Na wuce duka don Allah. Don Allah ka bar ni kaji. Yaranta Altaf ba za ta taɓa barin shi ba, saboda yana yin ta ne ba tare da ya sani ba sam. Ba tare da Wadata ya ce komai ba, ya fara shirin juyawa. Ina da yara, su biyu, ‘'yan biyu ne, mace da namiji. Alta bai faɗi da sauri. Hakan ya sa Wadata tsayawa cak, yana kokawa da murmushin da yake son kubce mishi. Kamun mamaki ya gauraye fuskar shi. Bara ta ce mishi matar Altaf ba ta haihu ba, kuma ko wata ba su yi da yin maganar ba. Da tana da ciki ma da ta faɗa mishi. Mamakin Altaf ya gani, wani abu yake ji ya mishi tsaye a maƙoshi, ga bakin shi ko yawu babu, balle ya ƙoƙarin haɗiye shi. Nuwaira, ƙauyen Kinki ba. Yaran, yaran, Altaf yake faɗi yana kokawa da kalaman. Ya rasa inda zai faɗe su, dan sun mishi nauyi a gaban Wadata. Jiya na san da su, ban san me ya kamata ne ba, wallahi ban sani ba. Wani irin shiru ya biyo bayan maganar Altaf ɗin. Numfashi Wadata yake yi a hankali yana rasa abin da yake ji. Sai yanzu ya tabbatar da ƙaddara ce da rabon yaran ya kai su Kinki ba. Alƙalamin ƙaddara ya riga ya rubuta rabo tsakaninsa da Nuwaira. Shi yasa lissafi ya ƙwace mishi a kanta. Yana kallon yadda tashin hankali yake shimfiɗa a fuskar Altaf ɗin. Sai dai ko yana da niyyar taimaka mishi ba yanzu ba. Sai rayuwa ta nuna mishi ɗaya ɓangaren ta sosai tukunna. Bai ce komai ba ya juya. Ya Imran.
Don Allah kar ka bar ni, ka ce wani abu. Ya zan yi? Maji za ta bar ni. Ba ta san iya tafi da ba, Altaf kawai ta sani wallahi. Ka ji don Allah, asiri na zai tonu. Ba zan iya kallon idanuwan Aslam ba. Ba tare da Wadata ya jiyo bai ce asirinka ya rufu na tsawon lokaci, ba komai ne yake binnuwa ba. Ya ci gaba da tafiya abin shi yana jin Altaf ɗin ya daina bin shi. Ba ƙaramin kokawa yake da kanshi ba don kar ya juya. Inda gaske Altaf yake yana buƙatar taimakon shi, zai dawo. Amma yanzu zai bar shi ya tunani in yana da sauran muhimmanci a rayuwar shi ko bai da shi. Abuja. A harabar gidan suka samu Arub a zaune. Ko motar bata gama fakin ba ta miƙe tana zuwa ta tsaya. Wannan karan bata ko kalli su Rafik ba. Hannu take miƙa ma Zafira tun kamun ta fito daga motar. Ko bacci bata yi ba daren jiya. Kwana ta yi salloli da karatun Ƙur'ani. Dama gidan Rafik ta kwana. Da sassafe ta dawo gida abinta. Damuwa ce fal a ranta da halin da ‘yar uwarta ta take ciki. Hawaye sun gama cika mata idanu. Ba su samu zubowa ba sai da Zafira ta fito daga motar ta ƙare ma fuskar ta kallo. Ta ga shatin mari shimfiɗa a kai da ƙananan ciwuka. Oh my goodness! Zaf! Zaf! Arub take faɗi tana riƙo fuskar Zafira da take mata murmushin ƙarfin hali duk da hawayen da ke cike da idanuwanta. Rungume ta Arub ta kamar za ta mai da ita jikinta. Babu abin da zai sake samun ki insha Allah. Yaya ba zai bari ba. Yaya ba zai bari ya sake taɓa ki ba. Arub ɗin take faɗi da wani yanayi a muryarta da ya sa Rafiki yin murmushin takaici. Yanda suka yarda da shi har haka na bashi mamaki. Suna da yaƙinin zai iya kare su daga duk wani abu mara kyau da Allah ya bashi iko. Gashi yanzu sai da Zafira ta kira shi tukunna ya san da matsala a gidanta. Shi ya fara wucewa gaba tukunna suka bi bayansa har cikin babban falon gidan da ya taka kafar shi cikin haɗi da yin sallama. Nuri da ke zaune ta taso ta riƙo hannun Zafira da ke cikin na Arub. Tsaye Zafira ta yi, bata saba raba damuwarta da Nuri ba. Rafik ne a wannan ɓangaren na rayuwarta, da haka bata sanya za ta fara ba. Bata san tana buƙatar Nuri ba sai da ta ji ta rungume ta. Wani irin kuka ta saki mai cin rai da ya sa Nurin kallon Rafik. A hankali ya ce zan je gida, zan dawo Nuri. Kai kawai ta ɗaga mishi. Fauzan ya kalla, ka huta, ka sha magungunanka. Arub, bacci ne a idanuwanki. Ku kwanta don Allah, ku batta a wajen Nuri. Ni ma zan je gida in huta ne. Kai suka jinjina mishi su biyun. Har ya juya Arub ta ce yaya. Ya juyo yana kallanta. Thank you, ta ce. Dan murmushi kawai yana ficewa daga falon. Kan shi ya mishi nauyi sosai. Wajen motar shi ya nufa don Isa ne ya ɗauko su daga airport ɗin. Yana buɗe bayan motar ya shiga. Isa ya ja su yana fita daga cikin gidan. Sai da suka hau hanya sosai tukunna ya ce yallaɓai, ba za a tsaya wani waje ba? Mu wuce gida kawai? Kai Rafik ya dafe yana faɗin mu biya in yi take away. Suna buƙatar mai aiki, don da Tasnim ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. Zai ma Nuri magana. Ya gaji da siyan abinci kullum. Ganin Isa ya faka ne sa Rafik ɗin ya kai hannu a aljihunsa ya zaro kati ya miƙa masa. Abin da duk ka ga ya maka ka siyo guda biyu, sai ka siya ma kanka da matarka kuma. Rafik ya faɗi, ba jin cin abinci yake ba, saboda Tasnim ne kawai zai siya. Baya jin fita daga motar kuma a yanayin da yake jin shi. Isa bai wani jima bai da ledoji a hannun shi yana miƙa ma Rafik ɗin wasu da kuma katin shi. Haɗi da mashi godiya da ya amsa da kai yana mai da idanun shi ya limshe. Bai sake buɗe su ba sai da ya ji tsayuwar mota a harabar gidan, ya tabbatar yana cikin gidan shi tukunna. Isa ya buɗe mishi ƙofa ya fita yana wucewa ciki. Da sallama ya shiga, zuciyar shi na wani irin dokawa, saboda bai zaci zai ga Tasnim zaune a falon ba. Tana jin sallamarsa ta miƙe tsaye, fuskarta da murmushi, abin da ya kwana biyu bai gani ba. Zai iya cewa tun daren auren su rabon da ya ga murmushi a fuskarta. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin ya zauna mata sosai, duk da babu kwalliya a fuskarta, amma ta yi mishi kyau na ban mamaki. Ta ƙara haske kamar ba ita ba. Na minti ɗaya ya manta da matsalar da ke tsakaninsu. Yana jin yadda zuciyar shi ke buɗe mata. Kamin ya ji kamar an soka mishi wani abu a ƙirji mai zafin gaske. Maza nawa suka taɓa mishi fuskar ta ɗin nan? Kishin da ya taso mishi na barazana saka numfashinsa ya tsaya. Cikin idanuwan shi ta fara ganin alamar zai mata murmushi. Kamar da gaske murmushin zai mata, kamin ta ga wani abu da ta kasa fassarawa na maye gurbin murmushin. Ta ɗan ga gicin Rafik ɗinta, kamin ya sake ɓace mata. Ba za ta karaya ba, cikin jikinta ya bata wani irin ƙarfin gwiwa, kuma magungunan da aka bata a asibiti ta ji daɗin su. Dan safe rabanta da ta yi wannan tarin, ƙirjinta ya mata sauƙin nauyin da yake. Shuga, sannu da zuwa, ta.
Ta faɗi cikin sanyin murya. Kai kawai ya ɗan ɗaga mata daga farko, kamar ba zai magana ba, tana kuma tsananin son jin muryar shi ko yaya ne. Kamin ya ce, "Ya jikin, da sauƙi ko?" "Alhamdulillah," ta amsa mishi da murmushi a fuskar ta har lokacin. Ba ta son ƙara sa inda yake ta karɓi ledojin hannun shi. Ganin babu sauran abin da za ta yi sa ta koma ta zauna. Sai da ya cire takalmansa tukunna ya tako inda take ya ajiye leda ɗaya. "Jiya ma girki muka yi da Arub, tunda na ji ƙarfin jikina, ka daina siyowa." Kai yake girgiza mata tun kamun ta ƙarasa. Ba ta da lafiya, likita ya ce ta samu hutu sosai, ba zai bari ta fara shiga kicin ba. Idan wani abu ya same ta ba zai yafe wa kanshi ba. Zan ma Nuri magana ta turo mana mai aiki. Wani murmushin Tasnim ta yi. Yadda ya ce a turo musu, ya haɗa da ita da shi a kalma ɗaya, ya mata daɗi. Za ta iya ƙoƙarinta ko soyayya da yake mata bata dawo ba, ya yafe mata. Don haka bata yi mishi musu ba. "To shi kenan," ta amsa a taƙaice. Bai ce komai ba ya wuce zuwa ɓangaren shi. Ya ɗan jima a tsaye bayan ya tura ƙofar, kamin ya aje leda hannun shi a nan ƙasa, ya wuce yana zama a gefen gado. Ya saka fuskarsa a cikin hannayensa yana sauke numfashi. Ko kaɗan baya jin daɗin rayuwar. Komai ya mishi wani irin ɗib, kamar an saka shi a ɗakin da babu ko windo, ballantana ƙofa. Babu wajen da iska za ta shigo sai wanda ya samu a ɗakin da ta fara mishi kaɗan. Yana buƙatar ya shaƙi wata iska daban ko zai samu sauƙi. Tsoron kanshi yake yanzu, don ya san kamar bom haka yake. Lokaci kawai yake jira ya tarwatse. Bai san a yanayin da hakan zai faru ba, amma zai faru. Har cikin ƙasusuwansa yake jin hakan zai faru ba da jimawa ba. Kwanciya ya rufe idanunsa ko zai samu bacci, amma zuciyar shi ta ƙi yin shiru da tunane-tunanen da bai san tushensu ba. Ya jima sosai kamun bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. "Sami, ki bari in huta don Allah," ya faɗi yana ture Samira da ke kwance a jikin shi gefe ɗaya yana juyawa. Dariya tai tana sake matsa ta kwanta a jikin shi. Ture ta ya sake yi, wannan karan yana jin kamar lema a jikin shi, da ta sa shi taɓa wurin, ya dawo da shi zuwa duban shi. Ja da ya gani kamar alamun jini ya saka shi miƙewa babu shiri. Gaba ɗaya gadon da yake kai jini ne a ko'ina. Samira yake nema bai ganta ba. Cikin wani irin tashin hankali ya duro daga kan gadon. Sai dai me? Yanzu jinin yake gani a hannuwan shi duka biyun da yake gogewa a jikin kayan shi da sauri-sauri. Sai kuma ya ji kukan jariri ya gauraye ɗakin. Duduba yake ga ta inda yake fitowa. Kamin ya duba ƙasa wajen ƙafafun shi, ya ga farin towel ɗin yara fari ƙal da ya gama ɓaci da jini. Kai yake girgiza a cikin sabon tashin hankali yana neman Samira a ko'ina a ɗakin. Bai kuma daina jin kukan jaririn ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Rafik ya furta da ƙarfi yana buɗe idanuwan shi. Ya haɗa wata irin zufa, duk da AC ɗin da ke cikin ɗakin. Miƙewa ya zaune yana mai da numfashi, haɗi da duba hannayen shi da kan gadon ko zai ga jini, amma bai gani ba. Wani irin mafarki ne wannan? Yake tambayar kanshi. Sunan yarinya cikin mafarkin yake son tunawa, amma sai ya ji wani irin ciwon kai ya mishi sallama. Babu shiri ya rintsa idanuwansa gam, yana ganin wani irin haske ya girma mishi ta cikin idanuwan nashi da ya ƙara mishi ciwon kan da bai san yana kiran sunan Allah cike da neman taimako ba. Da duka hannuwan shi yake dafa da kan. Sai da ya koma ya kwanta. Bai san yadda hauka take ba, amma yana jin shi yake shirin samun shi, don ciwon kan da yake ji ya wuce misali. Da kyar yake iya mai da numfashi. Ya samu ya fara mishi sauƙi. Wayar shi ta ɗauki rurin da kamar a cikin ƙwaƙwalwarsa yake jin shi. Da sauri ya kai hannunsa cikin aljihu ya ciro ta. Kashewa zai yi, amma hasken da ta shigar mishi ido, dishi-dishi ya ga sunan Arub. Hakan ya sa ɗauka babu shiri, yana kara a kunnensa. "Ya Fauzan, na maka text ɗin ɗazu, ina ta kiran wayarka ban samu ba. Wata na buga a mota, ka duba ka ga inda nake. Kai sauri ka zo, kar ka faɗa ma ya Rafik, zai kashe ni wallahi." Arub ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ciwon kan da yake ji bai hana shi miƙewa zaune ba, yana kuma tunanin yadda aka yi daga Fauzan har Nuri suka bar Arub ta fita da mota. "Ni kika kira ba Fauzan ba, kina daidai ina?" Rafik ya faɗi muryar shi can ƙasan maƙoshi. "Yaya?" Arub ta kira a tsorace. "Kina ina, Arub?" Faɗa mishi ta yi, wajen babu nisa da gidan shi. Ya kashe wayar, ya kira Isa, da kyar ya iya miƙewa kanshi kamar zai rabe gida biyu, ya fito daga ɗakin. Tasnim tana nan zaune tana kallon wata tasha Hausa da bai san wace ce ba. Kawai ya ji maganarsa da Hausa ne. Ita kuma jin takun tafiyar shi ne sa ta juyowa. Kallon da ta yi ma yanayin shi bata san lokacin da ta miƙe tana ƙara sa inda yake tsaye ba, haɗi da kamo hannun shi. "Shuga, me ya same ka?" Ta tambaya cike da damuwa da kulawa.
Hannun shi yake ƙoƙarin ƙwacewa. Baya son tana taɓa shi da nata. Jikin da wasu suka gama taɓawa. Baya so ko kaɗan. Ƙazantar hakan yake ji, amma ta ƙi sakin shi. Hasali ma ɗaya hannun nata ta kai fuskar shi tana taɓa kuncin shi da wuyan shi. Zazzaɓi ne a jikinka. Sannu, zo ka zauna ɗauko maka Panadol. Tasnim take faɗi. Hannun shi ya ƙwace yana saka ɗayan ya ture hannuwanta. Haranta hakan ya mata ciwo sosai, amma ta danne. Ƙyamarta yake, tana ganin hakan ta yanayin da ke fuskar shi. Ki banni Tasnim. Wani abu ta ji ya tokare mata zuciya. Tasnim, yau ba nim ɗin ma. Sauke hannayenta ta yi, tana kallon shi har ya kai bakin ƙofa, tukunna ya ce mata zan dawo yanzu. Yana ficewa abin shi. Wajen mota ya ƙarasa inda Isa ya tsaya yana jiransa. Ya buɗe ya shiga, yana faɗa mishi inda zai kai shi. Tabɗija. Abokan hira. Kuna ganin ko da Wadata ya ce ba zai taimaki Altaf ba sai ya bar shi ya koyi hankali tukunna. Zai iya karɓo mai ‘yan biyun nan kuwa? Ta yaya? Ga dukkan alamu dai, saura kaɗan memory ɗin Rafik ya dawo, tunda har ya fara mafarki da Sami. Ga Zafira ta dawo gida. Mai Umair yake ciki? Anya zai bari kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.